Na huɗu za mu tashi darasi na huɗu a cikin wannan mu'allaka ta Imrul Qaisi, inda yake cewa: kada abika min ummil huwairith qablaha wa jaratiha ummir rababi bi ma'asali. Kada abika, kamar sabanka, adda'ab, kada abi qaumi ko kamar da Allah ya faɗa da'ab, ka dinga ɗaukar kalmomi kaga shifa'i, abratun hawaye, dama hawaye. Damar rasin mun yi magana kansa, shine gurbin gida. Darisin kuma wanda ya shafe, darisin kuma mai fa karatu, darasa ya karanta kuma darasa ya shafe. Duk abin da kaga ya zo ya ɓace, baka ganin gurbin sa, ce darasa, kuma darasa kuma ya karanta. Kaga kenan ya ta'adda wala ya ta'adda, yana zama muta'addi, yana zama ba muta'addi ba, ya danganta da abin da ya biyo bayan sa. Mu'awwal shine madogara, mu'awwal mu'tamad kenan, mustanad majingina, madogara. Za ka jana cewa hadha dalil mimma la yu'awwalu alayhi, wannan dalili yana cikin dalilan da ba a dogara da su, ko kuma hadha alqawl ko hadha alhadith mimma la yu'awwalu alayhi, la yu'tamadu alayhi wa la yustanadu ilayhi. Kada abika, kamar sabanka ne, min ummil huwairisi, daga ummil huwairisi, qablaha, kafin wannan, ita ma ummil huwairisin, wa jaratiha, da makociyarta a unguwa ɗaya, ya haɗa 'yan mata biyu, makociya ko kila ma ƙawaye ne, wa jaratiha, da makwabciyarta ummin rababi, ita kuma ummin rababin ko kuma su biyun bi ma'asali, suna garin, suna unguwar ma'asal. Ma'asal ɗin da fataha dutse ne, amma unguwa ce, kama a ce suna Goron Dutse ko suna Dutsen Dala. Kaga unguwa ce Dala, kuma unguwa ce Goron Dutse. Sannan ya zo ma'asil da kasara, shi kuma wani ruwa ne, kamar ruwan kaza, ruwan unguwa kaza, wanda ruwan sai zamto ma unguwa ana bashi, ana tana biyarin da mai da sunan ruwan. To amma riwaya da tafi fasaha bisa bi fatahi sin, bi ma'asali, wato ainihin a wannan dutse na wannan unguwa kenan. Ya ci amanar wata, wato ainihin Ummul Huwairisi, kafin wannan da yake kuka a kanta ta riga ta tafi, Allah ya taimake ta. Sannan kuma wato ainihin ita Ummul Huwairisin ba a kanta ba, har da ƙawarta ko kuma wato ainihin makwabciyarta. Wannan yana nuna mana mata su dinga ƙara kulawa da mai kenan mayaudara, an gane ku. A cikin wannan qadiya ta Imrul Qaisi za mu gani na misali ne, hoto ne, samfuri ne na wani mawaƙi, wato ɗan soyayya wanda yake mayaudari kuma a soyayya. Ya kamata mata su ɗan ƙara ganin wani salo na yaudara da wato ainihin mayaudaran masoya suke shigowa. Daga cikin wanda ya buɗe musu wannan ƙofa shine akwai yayansu, kakansu, mai gidansu, wato ainihin Imrul Qaisi. To kin ga Allah ya taimaki wa'insu sun tsallake cikin matan. To ke ma sai ki ƙoƙari, idan irin wannan ɗaya daga cikin almajiran Imrul Qaisi ya zo miki, kin ga ke ma sai ki miki tsallake kamar yadda wato ainihin wannan ta tsallake. Allahumma sallim. Fafadat dumu'ul aini a idza qamata nan ko idza qamata tadawwa al-misku minhuma nasiman saba ja'at birayyal qaranfuli. Idza qamata, wa'annan matan yana siffanta su idan suka tashi daga guri, tadawwa al-misku, sai turaren almiski ya tashi ya buso, tadawwa intashara, sai turaren almiski ya buso, minhuma, daga gare su, ƙanshi. Wannan kuma dama ɗaya ce daga cikin siffofin mata, amma musulunci ya musu tsari na turare, saboda shi turare in yayi yawa yana ɗaya daga cikin abin da ke motsa son jima'i. Shi sa musulunci ya hana idan mace ta motsa turare, ta sa turare sosai, to duk wanda yake jin ƙanshin turarenta to yana motsa masa wato ainihin ya zai yi jima'i da ita. To shi sa sai aka hana ta, shi sa aka umarce ta. Ai daga cikin manyan siffofin mace a gidanta ko kuma a yayin aure ko kuma yayin da ta tare shine turare sosai, musamman ran da mace ta zanto amarya, ran da ta tare ana son ta zuba turaren da ba taba zuba shi ba. Yana iya caza wato ainihin namiji, kuma yana ƙara sa masa wato ainihin begenta. Amma wannan ta zamto a gida ko amarya ko na makamancin wannan. Shi yasa shari'a ta hana mace in za ta fito ta dinga sa turare, dan za ta dinga sa ana mai kenan, ana abu a kanta. Sannan kuma za ta dinga jawo hankalin maza zuwa gare ta akan wannan turare wanda yake ya wuce iyaka. Shi yasa aka hana.
Take da laifi a shari'ance, amma asalan mace mai kanshi ce, duk sifa ce ma gabaki ɗaya. Annabi sallallahu ya kasance na cikin abubuwan muhimmai a wajensa shine turare. Kamar yadda ya faɗa, an samu abubuwa, san abubuwa guda uku ko daga cikin al'amura na duniya: sallah, sannan kuma mata, sannan kuma mai turare. Amma an sanya min sanyin ido na a cikin sallah. Ba laifi ba ne dan mutum ya so mace, ba laifi ba ne ba, hakan ma daidai ne. Kurin son ka ce za ka yi fasadi da ita shine laifi. Ita ma ba laifi ba ne ta so wani, san ta ce za ta yi barna da shi ko su yi fasadi shine laifi. Wannan shine abin da shari'a ta hana, ko kuma rikon sababai waɗanda za su iya jawo matsala. Daga ciki shine sufantuwa da irin wannan bunka turare da ya wuce iyaka. Turare yana amfani ga hankali, amma ya zamto ba na shaidanu ba, ba na bokaye ba, ba na yan bori ba. Tadawwa almisku minhuma, sai ma ma'ana tadawwa? Intashara, faha, sai ya buso minhuma daga wayannan matan nasimar saba, nasimar saba, kamar motsawar iska. Nasim ma'ana harakata, al-nasim shine taharruk, motsawa, harakatun ri. As-saba din ita ce iska, amma wace irin iska? Iska mai busowa daga wato gabas. Yawwa, mai busowa daga gabas. Akwai asiba, ita asiba wato ƙuruciya kenan. Asaba anan ana nufin wata iska mai busowa daga mahudar rana, take busowa daga mahudar rana. Amma yaushe take huɗu, take tasowa? Tana tasowa da daddare da kuma rana da yini, amma sai rana ba ta zafi can, sai dare shi ma ya daidaita. Idan stawal lailu wan nahar, idan dare yayi daidai, neta ta yi daidai, yanayi yayi kyau, suka ga wata iska mai daɗi. To wannan su iska ita ce as-sabah, ita ce nasimar sabah. Iska duk sanda ka zo ta iska da rana, lokacin ba zafin rana ko wani yanayi dai mai kyau, sai kurin ka zo ta iska ta taso, ita ce as-sabah. Laraba suna yawan sifanta duk wani abu da ya zo ya shiga jikinka, ya shiga kwakwalwarka, ka ji daɗinsa, sai ka ce masa ka annahu as-saba ko ka annahu nasimu saba. Annasim din shine at-taharruk, motsawa ta iska ta as-saba. Ya zo a wani lafazin idan tafatat nahawi kenan, amma wa'annan mata yake siffantawa a nan. Idan suka tashi sai kaga iska, ƙanshi na turare ya taso daga gare su kamar motsawar iska mai tasowa daga mahudar rana. Kuma iskar ta saba ɗin ita ma ja'at, wacce ta taho birayya da ƙanshin alƙaramfuli, kanumfari shine alƙaramful, ƙanshin kanumfari dai wannan da ka sani sosai. Ma'ana iskar saba ɗin ma mai ƙanshi, ka ƙadarta akwai wata tirela ta taho da bukan kanumfari misali, kuma ta kwaso iskar nan, ko akwai wani kamfani da ake aikin kanumfari malam, a ce iska ta taso da wurin, to iskar ma kaga saba ce kuma ta me, ta gauraya da kuma kanshin kanumfari, wanda kuma kanumfari babban wato ainihin magani ne, babban wato ɗan itace ne da yake abin misali wajen ƙanshi mai kyau. Wannan ai kaga gaskiya siffantawa ta kai wasafi ne sosai yake siffantawa. Almuhim anan kaga ya ce tadawwa intashara nasim madha taharruk as-sabah al-rih ko allati tahubbu ko mahabbuha min mashriqi shams, daga inda rana take hudowa. Rayya ar-ra'iha at-tayyiba shine rayya. Al-qaranful kuma nabatun, wani ɗan itace ne wanda yake yafi yawa a Indiya, shi yasa suke sa nabatun hindi ko hunduwani, dan Indiya ne, kanumfari yafi yawa sosai a Indiya. Fafadat dumu'ul aini minni sababatan ala nahri hatta balla dami'iyya mihmali. Yace suna tashi ɗin nan, yana fatina wannan matan ne a lokacin da yake faɗa wannan fa ba sa gurin fa, yana ƙofa gidansu wacce masoyiyan ne fa yake faɗar haka, yake tunanin wannan. Kuma sannan shi ma ɗin fa duk ba ƙofa gidan ba ne ba, duk a lokacin menene, a'a lokacin bayan an gama wannan ƙadiyya ta wannan 'yan matan ne fa. Ka san mawaƙi akwai ƙarya, duk abubuwan sun faru, amma ba wai lalle yana gaya maka a lokacin da yake faɗar waƙar yana guraren ɗaya bayan ɗaya ba ne ba. Duk sai da ya gama zagaye guraren, sannan kuma sai ya zo ya tsaya yana me, yana waƙar. Akwai lokacin da yana gurin yake waƙa, akwai lokacin da sai ya bar gurin yake waƙas. Fafadat, da na tuna wannan, fafadat dumu'ul aini, sai hawayen idaniya suka kwaranyo. Fadat Ay salat, sai suka zubo, minni, daga gare ni, sababatan, saboda bege, saboda shauƙi, ma'ana sai ya ji kamar ya tsuntsu ya koma ko ya bi su. Suka zubo alan nahari, akan ƙirji, shine annahar, akan ƙirji na, hatta balla mihmali, har sai da madaukin takobi na ya jika dami, hatta balla dami'iya, har sai da hawaye na ya jika mihmali, madaukin takobi na. Igiyar take ɗauke da takobi shine mihmal. Akwai kube, akwai kuma mai marikar takobi. To wannan zaran da ake sa gidan takobi, hawaye dinga zubowa, kaka ya sa zaren a haka kamar wannan wayar, hawayen sai dinga zubowa har sai da wannan madaukin takobin ya jike sharkaf da wato ainihin da hawaye, da ruwan hawaye. Na'am. Ala rubba yawmin laka minhunna salihin wala siyama yawmun bidarati juljuli. Rubba ita ma tana da luga da yawa, ana cewa rubba, ana cewa kuma ruba. Ruba ma yawaddu allazina kafaru law kanu muslimin. Kuma ana cewa rabba, kuma ana cewa raba, kuma ana cewa ribba, kuma ana cewa riba, kuma ana cewa rubbatu, ana cewa kuma rubatu. Duk lugoginta ne, kusan tana da luga ta kai kusan takwas kenan ko shida. Amma almuhim ka kiraye rubba sai ya mai ruba, kamar da rubba ma ruba ma ya waddu allazina kafaru. Ala rubba yawmin laka minhunna salihin wala siyama yawmun bidarati juljuli. Ala, ku saurara, sai dawo. To tunda kaga ai kamar ya faɗi rashin rabansa ko cewa matan sun tafi, sai ya ce to ai wannan kuma shine samimul mawdu. Sai ya dawo ya ce duk da na haɗu da na samu wasu damammaki akan matan yanzu ba sa nan, to amma kuma ai akwai wata dama da ya kamata kada in manta, kada wato in daina tuna ta. Shine ya ce ala rubba yaumin, sau da yawa akwai wani yini laka. Shi alsha'ir yukhadibu nafsahu, yana magana da kansa ne, ya ce akwai wani yini da yaumin salihin, wani yini mai kyau, laka, ya zama mai kyau a gare ka, min hunna, daga su matan. Idan misali wa'ancan matan sun maka wancan, to ai akwai wani yini da ba za ka manta da shi ba mai kyau, kuma matan ne suka baka, suke maka a wannan yinin. Shine wato ainihin sai ka ɗauka wasu wani yini ne daban, yinin ne innan ne da yawa. Sai ya ce wala siyama, a cikin wa'annan yinnan kuma ba ma irin, ballantana ma yaumun, yinin da ya zo ya faru, bidaratu juljuli, a wannan gulbi ko a wannan ruwa na daratu juljuli. Kaga kenan ya dawo mai qadiyarsa da wannan wato su Unaiza kenan. Daratu juljuli shi wannan yawa sunan na'am. Eh, wasu sun faɗa aikin gurin ne, wasu kuma sun ce kurin gurin ne gabaki da daratu juljuli shi wato ruwan kenan. Isa haka daratu juljulin shine sunan a dunkule nasa. Wala siyama, abin da ya biyo bayan wala siyama yawmun, wannan yawmun din zai zama wato ainihin an masa rufa'a idan wato ma din ta zama mausula kenan. Wala siyama kenan, wala siya kenan al-yawmul ladhi huwa bidaratu juljuli, wanda kuma ya kasara to ma din ta zama za'ida kenan. Wala siya, wala siya yawmin kenan ko wala siya yawmin, sai zamto an yi kasara. Wala siya, ita siya ɗin nan ma'anarta misal kenan. Siya ana cewa siyan, huma siyan, ai huma mislan kenan, huma siyan ai mislan a larabci. Ai wala siya yaumin kenan, ai wala mithla yaumin. Abin da yake nufi wala siya yaumin, akwai wani ne da ba shi da misali, shine wala siya ma, ballantana ba ma irin. In ka ce ba ma irin, me kake nufi kenan? Ka fifita wannan da ka faɗa ko za ka faɗa akan abin da ya gabata? Wane na je kaza, na je kaza, ba ma irin kaza. Me nake nufi? Wala misla kenan li kaza, wannan kaza din ba shi da misali, ma'ana ya fi wa'ancan kenan. Kana ahsan, bal kana ahsan al-ayyami wa atammaha. Shi sa nan siyama A fadatu tafdila wa takhsis kenan, ta fa'idantar da falala, fifitawa da kuma mai kenan keɓancewa. Wato wannan yini wani yini ne na me, na musamman. Yawwa, to wani yini ne daratu juljuli? Sai ya ce wa yawma aqartu lil adara matiyati fa ya ajaba min kuri hal mutahammali. Wa yawma shine a yinin da aqartu na soke maɗiyati dabbar hawata lil adara ga wasu 'yan mata. Al'adara, al'adara, yarinya budurwa wadda bata wato ainihin bata yi aure ba, ita ce adara, budurwa. Ya ce lokacin da na yanka na tsira wata dabbar hawata ga waɗansu 'yan mata, kaga wancan daratu juljuli kenan. Sai yake cewa fa ya ajaba, ya mamaki na, fa ya ajaba, wanda yana nida'i wato zuwa daidai yake da fa ya ajabi. Ya'un ta mai magana ana iya mata wannan kalbi sai ta koma haka, fa ya ajaba bi ma'ana fa ya ajabi kenan, badal ne daga wannan. Bisa larabci, a bisa laraba suna faɗa haka, kamar ka ce ya gulama bi ma'ana ya gulami. Idan aka ce me yasa ya kira al'ajab mamaki, bayan mamaki ba shi ma da hankali har da zai kira shi, suka ce ai ana kaddarawa bi ma'ana kamar yana cewa ya ha'ula'i, ya ku wa'annan, ko ya qaumi ishhadu ajabi, ku zo ku halarci mamaki na, min kuriha, daga wato siddin wannan dabban hawata, shine kur, siddin ta, siddin da kayan da yake ko matsayi da shi akan ta shine kur, ya fi arrihal shine kur. Wannan raƙumatawa ka amanta ai da ya yanka ta ai akwai kayayyaki a kanta. To duk wannan kayayyakin ya ce ku zo ku yi mamakin, to ina kayan aka yi da su, kayan da suka zama almutahammali, ababen dako, aka ɗaɗɗauke su, ‘'yan matan suka rarraba kayan a tsakankaninsu. Wannan ta ce za ta ɗauki siddi, wannan za ta ɗauki shimfiɗa, wannan za ta ɗauki kaza, duk suka kwashe kayan. A ƙarshe ita kuma Unaiza ta ɗauke shi. Shine fa ya ajaba, ya mamaki na, min kuriha, daga siddinta, daga komatsan ita. Ha ad-damiru fi kuriha ya'udu ila naqa, ila al-matiya al-mutahammali, wanda yake mai an yi dakon sa, mana an ɗaɗɗauke shi, ‘'yan matan nan sun raba shi a tsakankaninsu. Na'am. Yawwa, fazalla al'adara yartamina bi lahmiha wa shahmin ka hudda bid-dimaksil mufattali. Fazalla al'adara, sai ‘'yan matan nan suka kai rana, shine zalla, suka shiga cikin yini, yartamina suna ta yin jifa, bilahmiha, da tsokar naman wannan maɗiyatawa, wannan dabbatawa kenan, suna ta yin jifa da shi. Abin nufi suna ta mai kenan, suna ta tuttufke shi, suna ta wato ainihin aikace shi. Wa lahmin bishahamin, yawwa, da tsoka, suna jifa da tsoka, wa shahamin da tsoka, a da kitse, afwan, bilahmiya shine da tsokarta, wa shahamin da kuma kitsan wannan dabba, ka huddabi dimaksi, suna jifa a nan gurin suna tufke shi kenan, suna ta irin abin da ake wa hanji, kamar idan an yi haihuwa, kaga ai kafin a yanka, kafin a zo a yi soya, ai ana wa hanji, ko bayan an tattatse shi a yi masa wani kitso da suke, yawwa, to shine yartamina, su ne masa wannan kitso din. Shine sashin su ina jefa wa sashi, wato ainihin zuwa ga sashi, shine yartamina, ai fi'ilin daga ramyu ne, rama sai kuma irtama, suna jifa, wannan ta jefa wannan, domin raƙumi guda ai ba ƙaramin aiki bane ba, a yanka raƙumi a feɗe shi a soya, ai matan ma sun yi ƙoƙari. Duk da shi din a tare da shi akwai komai, akwai takoba, akwai gatari, ai ko kuma ta ai goja ne, komai akwai a jikinsa. Wannan raƙumin kaya gore gida ne, ba ko ba abin da babu. Kuma su dama al'adar Larabawa ne, wannan raƙumin da ka gani ba abin da babu, har ma magani akwai Akwai abinci a kansa, akwai komai. Duk mutumin da zai tafi a kansa yana tafiya da shirinsa ne. Shine suka zauna yartamina, suna yin jefefeniya, ma'ana wannan ta jefa wannan, hawa take kusa da kasko sai ta tsoma shi a cikin kasko. Suna jefefeniya da tsokarsa wa shahamin da kitse, ka hudda bidimaksi, kamar wato ainihin wannan aba tuna ta addimaksi. Addimaksi shine hariri. Wannan geza, baza. Idan ka ɗauko da duma can gefenta ba ko waɗansu gefe wasu abu haka kamar abin nan mata jela, shine yawwa. Haka suka dinga yi wannan wato ainihin nama, suna tufke shi kamar jela irin ta kaya, musamman kayan mata. A ƙasa sai a masa baza, wato da baza, in an ce baza shine bayan kaya je ƙasa, a ƙarshen sa ya masa wasu 'yan jelillaki a jikinsa. To a tattufke shine addimax, shine wato ainihin huddab, kuma shine hudba. Hatta wannan gashin na fatu ido ana kiransa hudba. Addimax shi kuma shine alharir alkhalis, tufafin alhariri, wasu na cewa wato ainihin boil ko kittani. Addimax almufattal, wanda aka tuttuke shi. Dama abin da take so ya faɗa kenan. Kakai tamanin wai kayan cikin dabban ne kurin kamar mai alhariri. Alharirin da aka tufke, ko kuma shi naman da aka tuttuke shi, aka yi wannan sarka din, aka yi masa wannan kitsan, sai zama tamkar tufafin da aka mai kenan aka tuttuke shi ta wannan fuska. Abin nufi, malam yana, ko in ce mawaƙi yana wasafa mana irin yadda wannan mata suka yi bididi ba da daɗin su da me, da naman dabban nan da naman raƙumin nan, a lokacin da ya ba su dama, wuƙa da nama, su aikata abin da suka ga dama. Wa yawma dakhaltu alqidra qidra unaizatin faqalat laka alwailatu innaka murjili. Wa yawma dakhaltu alqidra, a ranar wancan yawma ta farko sai ka kaddarta wa yawma aqartu, ma'ana wazkur ko azkuru, ina tuna yawma aqartu, ranar da na yanka na soke. Wannan yawma ta biyu kuma badali ce daga yawma ta farko, ita ce yawma aqartu kenan. To yawma dakaltu badali ne na yawma aqartu, ranar da na shiga alkidra, wannan ɗaki. Wani ɗaki? Yace kidra unaizatin, ɗakin Unaiza. Yana magana lokacin da ya hau kan raƙumanta, ba ya dinga yawwa ya dinga shiga da kansa cikin wannan ɗakin ba, wannan haudaj ɗin kenan. Yawa kidir hisa ake kiran mace ai zatu kidirin, wacce take cikin ina? Cikin ɗaki. Yawa araka tuhibbu irsan zata kidirin abatta talaqa hal akyasu batta. To kidir kenan. Darbuka ita ce darbuka kenan ƙwarai, wadda ake ɗora ta akan raƙumi, ita ce a Hausa ake ce mata darbuka ƙwarai da gaske, kuma ita ce hauda ɗin can. Faƙalat, sai take cewa lakal wailatu, wato yawwa musifa ta tabbata a gare ka, shine lakal wailatu, musifa ta tabbata a gare ka, innaka haƙiƙa kai ya kai Imru'ul Qaisi murjili, kana so ka zamar da ni mai tafiya a ƙafa. Dalili shine kamar yana so ya sababa, kamar yadda aka cinye raƙuminsa, ya rasar da raƙuminsa, ita ma nata raƙumin yana so mai kenan a ƙarshen ƙarshe ya jawo shi ma a rasa shi. Ma'ana ni ban yadda da kai ba, so kake tunda yanzu ka zama sanadiyar ɓatar raƙuminka da halakar raƙuminka, ni ma na mai halaka. Shine take ce masa lakal wailatu innaka murjili, haƙiƙa kai kana son ka komar da ni mai tafiya a ƙafa, saboda haka ban yadda ba ka sauka. Alwailat shiddatul azab, shine asalin alwailatu. Ana cewa wailun kamar yadda zo a cikin hadisi, wailul lil aqabi minan nar. Ga kuma na Qur'ani, wailun likulli humazatin lumaza, wailun lil mutaffifin. To alwailu shine shiddatul azab. Laraba suna faɗar wannan dan su nuna mutum, suna son su nuna sarfu ainul kamal. Idan aka ce ma wailun laka, ana so a nuna cewa zaka samu baka cika ba, ka samu tawaya. Wailun laka idza fa'alta kaza wa kaza, ma'ana zaka samu tawaya kenan. Suna faɗar wannan sarfan li'ainil kamali anil mad'u'i alaihi. Yana faɗa cewa ya shiga cikin wannan darbuka ko haudaji na Unaiza, sai take masa addu'a mara kyau.
Tana cewa zai zamo da ita mai tafiya a ƙafa dan zai jawo raƙuminsa a me raƙuminta a yanka shi kamar yadda aka yanka raƙuminsa, domin in suka shiga wani yanayi, abin da ya faru da raƙuminsa shi ma zai faru tamkarsa ga raƙuminta. Ita kuma abin da ta guda kenan, shi sa ta faɗa masa wannan addu'a. Taqulu wa qad mala al-gabitu bina ma'an aqarta ba'iri yamra al-qais fanzili. Taqulu, ya ce tana faɗa, wa qad mala al-gabitu, alhali a lokacin wannan, na'am, alhali a wannan lokaci malal ghabitu, wannan darbuka ta karkace da mu, ma'ana lokacin ya shiga, tunda in ya shiga yana zuwa ya rungumo ta ko ya mata kiss, sannan ya wato ainihin dawo, tunda shine yake jan dabbar. To lokacin yana rirrike da ita, shine wa qad malal gabitu bina, a lokacin wannan darbuka ta karkace da mu, ma'an muna tare da juna. Take ce masa aqarta ba'iri, ka karkatar da nan. Aƙarta ba da ma'ana wancan aƙartan ba ce, wancan aƙarta da harta, wannan kuma aƙarta bi ma'ana amalta, amalta, amala kenan, yumilu. Ka sa raƙumin mu ce karkacewa hanya yake, tunda kaga shi yake driving, to kuma ya koma ya je ya rirrike ta, kaga me zai faru kenan? Raƙumi zai zama cewa ba shi da mai jagora ko kiyada mai kyau. Sai take cewa yamra alqaisi, ya kai imrul Qaisi, fanzili, ka sauka, ka sauka, ka sa raƙumin nan baya tafiya, ka sa mu sai wato ainihin kaucewa hanya muke, muna ta wato tafiya muna kongomakon baya, saboda haka ka sauka. Yana faɗa cewa wannan mata tana faɗa a halin karkacewar wannan abin hawa, tana cewa ya juyar da wato wannan raƙumi, saboda haka ba shi da sakamako a wajenta sai dai da ya sauka. Faƙultu laha siri wa arhi zimamahu wala tub'idini min janakil mu'allali. Shi kuma tun da ya san shi yake yin abin da yake yi, sai ya ce faƙultu laha, sai na ce da ita siri, ki ci gaba da tafiya mana, ma'ana a ci gaba da tafiya. Unaiza, me za ki dinga magana in sauka? A yi tafiya, a ci gaba da tafiya. A lokacin ta dakatar, ta kama linzamin dabba, ta ce sai ya sauka. Wa arki, ki saki zimama linzamin sa, ki cika wa raƙumin nan linzamin sa ya tafi ko ta tafi. Kake dinga cewa in sauka, kake na cewa in sauka. Wala tub'idini, kada ki nisanta ni, min janaki, daga ɗan itaciyar ki. Sai mai da ta samkar bishiya, saboda yana tsankar abin da yake tsanka. Shine min janaki, daga ɗan itaciyar ki, almu'allali, abin maimaitawa tsanka. Almu'allal almukarrar, an ce allalahu shine ya shayar da shi, ya ƙara shayar da shi. Abu Umar Duri wa Salihuhum Abu Shu'aibin huwa Susi anhu a'a wa amma al-Imam al-Mazini yusarihuhum Abu Amr al-Basri fa waliduhu al-Ala afada ala Yahya al-Yazidi saybahu fa asbaha bil azb al-Furati mu'allala. Min shadibiya ga mu'allal a larabcin kace allahu ya sha abu sau biyu kenan. Yawa allalahu mubalaga, Allah yawa alla bil ain. Abin nufi shine min janaki. Na'am, eh, al hadith a shi kuma wancan mai illa ne, al hadith al mu'allu al ma'lul kenan ko al mu'allal. Zai ɗauka wannan ma'anar, amma dai ba haka ne ta'arifin sa ba, zai iya saboda kai ma da komo akan binciko shi. Min janaki, daga ɗan itaciyanki, al-mu'allali, kamithliki hubla qad taraktu wa murdi'in wa murdi'i fa alhaytuha an dhi tama'ima muhwili. Sai ke can famithliki zai shiga wato ainihin fagen nasa, sai ke ce mata famisliki, sau da yawa akwai misalinki, akwai rubba a nan gurin, sai wani nuna cewa ana iya mai kenan idmaru rubba ba'da fa, ba iya bayan wawun ba kenan. Wa rubba ana iya cewa kuma mai kenan fa rubba shi ma, fa zaidin, fa rajulin, ai fa rubba rajulin wa rajulin wa rubba rajulin ana iya sawa. Fa misliki, domin sau da yawa akwai misalin hubla, akwai macen da take ma mai ciki ce, kad daraktu, na faɗo a gare ta, ma'ana ya zo mata, ya zo wato ainihin kwartanci, matar aure kuma mai ciki. Wa murdi'in, ya ce akwai macen da take ma mai shayarwa ce ma, ta haifa ɗa tana mai jego ce ma, amma da na zo ya ce fa alhaituha, Sai na shagaltar da ita, sai na ɗauki hankalinta an zita ma'ima, gabarin ma'abocin layoyin nan, ma'ana ɗanta ana ɗaura masa uza, ita ce attamima, laya kenan. Muhuwili, wanda ya cika shekara 1. Bisa al'adar su yaro yan shekara 1 na sa masa laya saboda lokacin ya samu kariya daga maita kenan, kambun baka irin na wannan lokaci. Amma wato tare da kasancewarta mai shayarwa, tare da kasancewarta mai yaro, ya ce idza ma baka min khalfi han sarafat lahu bi shiqqin wa tahti shiqquha lam yuhawwali. Al'ada mace idan tana da ciki, sha'awarta tana raguwa, santa ga namiji yana raguwa, wata ma tana tsanan namiji idan tana da ciki. To amma shi saboda fitinarsa da kuma jarabarsa, idan ya zo mace duk ƙarancin san namiji sai mata abin da sai taso, kuma sai ya ɗauke hankalinta ga baki ɗaya gabarin kowa, in ba abin da ya zo ya mata ba, kuma in ba shi ba. Kaga ba shakka ai wannan fadircin ya kai fadirci. Yana gaya wa ita wannan a daidai lokacin da suke cikin wannan abin hawa yake faɗa mata haka. Idza ma baka, idan yaron nan ya kuka, min khalfiha, daga bayanta, in sarafat lahu, sai ta juya wajensa. Ma'ana wai ayi ina masalta fa yadda wato ainihin yayi fadirci da ita, tana da goyon a bayanta, amma a haka ya kusance ta ya sadu da ita. Idan yaron ya kuka, ta juya tana rarrashinsa, kuma a lokacin yana saduwa da ita. In sarafat lahu, sai ta juya gare shi, bishikin, da tsagin jikinta, ma'ana ta juyar da kanta gare shi. Amma sai ce wa tahati shuquha, a ƙarƙashi na kuma akwai ɗaya tsagin nata, lam yuhawwali, ba a juya shi ba. Bi ma'ana nan yana kusantar ta, can kuma tana kula da yaro. Wannan ba fajirci ba ne ba. To Imru'ul Qaisi yana daga cikin abin da aka aibata masa shine tasrihi da zina. Kaga wannan ai duk wanda ya faɗi wannan sarahatan a wajen alƙali, hukuncin zina ya kama shi. Hukunci za a masa, in jifa ne a jefe shi, idan kuma bulalai ne a bulale shi. Ba haka ba ne ba? To shi sarahatan ba wanda zai faɗa alƙali wannan idan to cewa ya sha. To baitin yawa abin da za mu ɗauka a cikinsa shine wannan maqta'i ne insha Allah. Idza ma baka min khalfiha in sarafat lahu bi shikkin. Sannan ya zo a wani lafazin wa indi shuquha, a maimakon wa tahti shuquha lam yuhawwali. Fa misliki hubla, alhubla ita ce mace mai ciki. Taraktu, na zo mata kwatsaham. Wannan fa ba wata alaka, kurin ba zato ba tsammani, tunda shi haka yake kamar yadda na faɗa, shi Imrul Gaisi mawaki ne, fasiki ne, fajiri, mazinaci, kuma kwarto, ba inda baya shiga, ya je wajen yan mata kuma ya je wajen matan aure, haka yake. Lam wato ainihin fa alhaituha, sai na shagalta da ita an zita ma'ima. Wannan ibara akan wa kenan? Algulam muhwili allazi hala alayhi alhawlu, ko kuma allazi tammat lahu sana, wanda yake ya cika shekara guda, wanda yake shekararren yaro kenan. Idza ma baka, wannan ma din za'ida ce, ai idza baka min khalfiha in sarafat lahu. Bisa al'adan mace ko me take ɗanta in yi kuka, za ta yi ƙoƙarin me juyawa gare shi. Bishiqqin wa indi shiqquha, ko kuma wa tahti shiqquha lam yuhawwali. Yana cikin yawwa, yana cikin fi'ilin alhakum, yana wannan ma'aunin. Sai nan gurin wata jumla da ya ce kaga wa murdi'in, me yasa bai ce wa murdi'atin ba, mai shayarwa? Idan ka ɗauko kalma a larabci, daman ita ta'un tsakanin kamar ƙari'atun ƙari'un, hafizatun hafizun, ana a bambanta in ka ɗauko fi'ili ne, kamar ka ce hafizat tahfazu fa hiya hafizatun, qara'at taqra'u fa hiya qari'atun. Amma idan asalin aikin iya mace ce take yin sa, namiji baya yi, to kurin zaka iya faɗarsa ba tare da ka sa mai ba ta'un ba. Zaka ce hadhihi mar'atun hubla, hadhihi mar'atun murdi'un, wannan mace ce mai shayarwa. Kamar da ake cewa hadhihi imra'atun ha'idun, wannan mace ce mai haida, domin haida mata ne suke yin sa. To ba sai ka sa ha'un ba. Amma yanzu ka ɗauko hadat tahidu, sai ka ce mai fahiya ha'idatun, sai ka sa bisa ishtiqaqi. Kamar yadda Allah ke faɗa la faridun wala bikirun. Kaga la faridun ba a ce la faridatun ba, saboda kurin siffa ce. Kamar yadda Allah ya ce as-sama'u munfadirun bi, Allah bai ce as-sama'u munfadiratun ba, saboda Kecewar ta iya sama ce. In muka fahimci wannan, duk da wasu sun ce kuma ana iya kadarta ta'un, ma'ana mun faɗin as-sama'u zatu infidarin kenan, kamar suna cewa imra'atun labinun, mace mai ko labinun ko tamirun, mace mai sai da nono, mace mai sai da dabino. To labinun ma'ana labinatun, ma'ana imra'atun zatu bi labanin wa zatu tamrin, kamar yadda aka ce wato faɗinsa ta'ala inna rahmatallahi qaribun minal musinin. Me yasa aka ce qaribun ba a ce qaribatun ba? Shi ma ana iya kadarta zatu, zatu qurbatin, rahama Allah tana kusa da ma'abota mai ihsani. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, ma'ana zatu qurbin, zatu maqrabatin minal muhsinin. Wallahu ta'ala a'lam. Wa bi hadha al-qadri kifaya. Sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Na'am.
Waɗannan abiyat ɗin ba laifi karanta su a masallaci?
Wato ainihin dan uwa yana tambaya cewa wa'annan baitika babu laifi karanta su a cikin masallaci, duk da abin da yake cikin su na wato ainihin fasikanci ko kuma fajirci. Eh, ma'asiya ce, amma an karanta su ba a babin wato ainihin a yi koyi da su ko kuma a ji daɗin su ba. An karanta su a bisa mai dalilan da yasa wato aka ɗauko ita kanta littafin ko kuma waƙa ake karantawa. Dan misalin wannan, kamar kalmomi na shirka, a masallaci ana karanta maganganun Fir'auna na ilhadi, wanda duk sun fi wannan gabaki ɗaya. Kalmar shirka duk ta fi duk wannan abin da Imrul Qais ya faɗa, kuma an faɗe ta, amma ana faɗe ta ne a bisa babin isar da abin da ya faɗa da kuma sanar da mutane irin wannan kalmar da Fir'auna da makamantan suka faɗa daga cikin akabir mujrimiha, wanda duk ya faɗe su to makomarsa na farko zai fara zama tamkarsa, sannan kuma makomarsa ta zantowa kamar wa, kamar tasa. Kenan duk abin da ka karanta ko ka karanta a babin ta'alim, wannan babu laifi. A babin ka karanta ko ka karantar kurin a matsayin wani ya zama to wato ainihin umluha. Umluha shine abin da ake karanta ake jin daɗin karanta shi, kurin a karanta a ji daɗi, wannan an hana. Kurin ana labarai masu daɗi, irin kalmomi maganganu na batsa a masallaci haka kurin dan a ji daɗi, ba daidai bane ba. Amma ka karanta a matsayin karantar da ilimi, yana cikin babin mai kenan ta'allamin shar la shar. Ka koyi wani abu wanda yake mara kyau ba dan ka aikata mara kyau din ba, domin inda ba a san hakan ba wani zai iya faɗa kuma ya ɗauka cewa ɗin wannan ba laifi bane ba. To yana da kyau kaga ka san waye Imrul Qaisi, ka san irin kalmominsa, kuma irin wa'annan kalmomi ba irin kalmomi bane na irin mutumin da ya samu raino da tarbiyya irin ta musulunci, ko ɗan da ya tashi a gaban iyayen musulmai ko society na musulmai. A'a, wannan ka sani ne saboda shi ɗin wannan balarabe ne ɗan tsantsar cikin larabawa. Shi kuma larabci ya zama mana yare na dole a rayuwarmu ta musulunci, saboda addinin da muke wa Allah ibada da shi da larabci aka saukar da shi. To kuma dole sai mun koya daga cikin larabci gwargwadon abin da zai ba mu taimako a bisa mu san ko mu fahimci me addini. Ana karanta wa'annan waƙoƙi da wa'annan maganganu har fiye da wa'annan ma amuni za a karanta su, amma a me, a babin ta'alim ko kuma ta'allum, ko a koya ko a sani, shine manufa, ko a masallaci ko a makaranta. Kuma shi masallaci shine asalin makaranta a duniya. Masallaci shine ana ke koyan addini, kuma ana ke fara gwada addini. A nan manzo Allah kaf da'awar da annabi ya koyar a ilmance a masallaci ya koyar da ta, kuma a masallacin aka dinga gwada ta. Ita ce makaranta ta farko. Hatta jami'ar Azhar ai daga masallacin ne, ko daga a masallaci aka fara ta ta Misra, sannan daga baya aka fassala ta, aka gina ta ta zamto makaranta mai zaman kanta. Kenan dai wannan ita ce amsa malam. Irin wa'annan baituka a iya karanta su a masallaci ko a makaranta ko a guri mai daraja. Za a iya karantawa da manufa ƙwaya ɗaya, manufar karantarwa ko kuma karanta ko kuma fahimta ko fahimtarwa, don a yi tsani da wannan, saboda karanta wani abu da yake mai daraja ba kamar wannan ɗin ba. Za mu tsame kamar yadda muke tsaya mu cire kalmomi, mu cire usulubi, sannan mu fahimci haka. Sai kuma abin da za a iya koyi da shi, kamar tunda adabin siffantawa ai har yanzu ba ana siffanta ba, waƙa ba ana iya waƙa ba. Muka faɗa mutum yanzu yana so zai wa matarsa waƙa ko zai yi waƙa da ga wadda take ta halatta ya waƙa, yana da salo a harshen larabci, haka ne ko? Sai dai kurin zai kiyaye wasu lafuza da wasu abubuwa marasa kyau insha Allah. Amma duk da hakan sai kuma sai mun Ƙara haɗawa da subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, mu yi kafaratul majlisi. Annabi ya faɗa cewa duk sanda mutum ya wasu maganganu a majalisi, ya tashi daga wannan gurin, kana faɗa subhanaka allahumma, duk subul da baka da barin zance da mutum yayi, to in Allah ya daɗa, Allah ya yafe masa saboda wannan kalmar subhanaka allahumma. Shi yasa ake faɗarta a ƙarshen komai, ko kuskure ko wani wato ainihin zamiya, an gane ko wani santsi da ya kwashi mutum ya faɗi wani abu, to in yi wannan subhanaka, Allah ta'ala ya yafe masa. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta. Ba wanda ma yanzu mu karanta wannan sai Imru'ul Qaisi ba, ga waƙoƙi ne sun fito ma da ma na ilimi ba, muna jin su suna ba suna ta yawo da an hadace su, wayoyi da wato ainihin memory da abubuwa na media ma kanta ta riga ta me ta kafa da su. To wannan ma duk a babin audio ne ma, ina Imrul Qaisin, ina matan da a ciki babu. Amma yanzu to bidiyon ma sosai ake nunawa a duniya. Akwai wanda duk da dai ɗaliban su Imrul Qaisin ne duk masu wannan aikin, amma su Imrul Qaisin su kuma ai babu me, babu hotunan a ciki. Saboda haka gaskiya wannan haka ne, amma ai taka tsantsan ƙwarai. Allah ya dace da mu. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha
Sanda aka ga wani kabiya an fi ibn ya zo gaban Abdullahi dan Abbas.
Na'am.
Sanda mutanen can suka zo suna mai tambaya a kan Qur'ani. Har yamma ta yi. Can da ya zo ya wuce ya ce an saurayi babu wata ne?
Na'am.
Ce eh akwai. Sai ya zo ya zuba mai baitoci wajen sa. Su kuma suka dinga mamaki, ya za sun zo mai tambaya kan Qur'ani, shi kuma ya biya wancan yaron.
Yana kawo baituka.
Kuma akwai kalmomin da sun fi na Imrul Qais.
Gaskiya ne, akwai kalmomi masu nauyi fiye da wannan. Idan ka duba cikin littafin Al-Itqan fi Ulumil Qur'an na al-Imam Suyudi, ai akwai, kasan daman shi Abdullahi bin Abbas da makarantarsa take, zai ce masu neman fassara Qur'ani su shigo. In ya gama fassara musu Qur'ani, sai ya ce masu neman hadisi su shigo, sai kuma ya ce masu neman waƙoƙin Larabawa su ma su shigo. Gashi nan Suyudi ya kawo. Sannan in ka tambaye shi Ibn Abbas, wannan kalmar Larabawa sun santa, sai ya ce baka ji baitin.